Da ƙarancin ƙuri'u da ba su taka rawa sun karya ba na kaso 40 cikin 100 a babban zaɓe, jam'iyyar ANC mai mulki mafi tsufa a nahiyar Afirka, wanda marigayi Nelson Mandela ya jagoranta, na da manyan zaɓi biyu kacal. Na ɗaya, yin watsi da duk wani nau'in adawar siyasa domin yanke shawarar haɗaka da jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance (DA) domin kafa gwamnatin Gambiza. Masu sharhi na ganin cewa irin wannan gwamnati za ta haifar da cece-kuce a siyasar Afirka ta Kudu, yayin da jam'iyyar DA ke adawa da manyan ƙudurori guda biyu na jam'iyyar ANC, waɗanda suka haɗa da ƙarfafa baƙar fata da kiwon lafiya na duniya baki ɗaya. Ɓangarorin guda biyu sun bambanta akan manufofin ƙetare, inda jam'iyyar ANC ta fi murza kambunta ga yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ita kuma jam'iyyar DA ta fi ƙulla ƙawance da ƙasashen yammacin duniya. Bugu da ƙari, dukkanin jam'iyyun biyu suna da matsaya guda akan rikicin Gaza, inda ake ci gaba da gwabza ƙazamin yaƙi. Duk da haka, wasu manazarta na ganin cewa wannan ƙawancen zai iya ƙarfafa tasirin neoliberal, wato barin kasuwa ta yi halinta wajen tsara manufofi. Na biyu, jam'iyyar ANC za ta iya kafa ƙawance tare da masu tsatsauran ra'ayi na Economic Freedom Fighters, wato jam'iyyar EFF, da wasu ƙananan jam'iyyu guda biyu ko ma fiye da haka. Idan haka ne, to tilas jam'iyyar ANC ta yi sulhu a kan tsarin da take bi a kasuwa wajen tsara manufofin tattalin arziki tare da tsaurara matsayinta na sake rarrabawa. Idan aka yi la'akari da kaso 9.52 cikin ɗari na ƙuri'un da jam'iyyar EFF ta samu, jam'iyyar ANC na buƙatar ta kawo aƙalla ƙananan jam'iyyu biyu domin samun rinjaye. Waɗannan na iya haɗawa da Action SA da Rise Mzansi da jam'iyyun da ke da ra'ayin sauyin zamantakewa da tattalin arziki na jam'iyyar ANC. Haɗin kai da sabuwar jam'iyyar MK, wacce ta zo na uku a zaɓen, ba za a iya kawar da ita gaba ɗaya ba. Sai dai manazarta suna shakkun ko shugaba Ramaphosa da magabacinsa Jacob Zuma na jam'iyyar MK za su yi aiki tare. Koma dai menene, dole ne a kammala tattaunawar haɗin gwiwa a cikin makonni 2 kacal, a daidai lokacin da za a iya zaman farko na Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu, ta yadda 'yan majalisu 400 za su iya zaɓen shugaban ƙasa da ƙuri'u masu rinjaye. Da ƙuri'u 201 ko fiye da ake buƙata domin tantance shugaban ƙasa na gaba a Afirka ta Kudu, tilas ne jam'iyyar ANC ta bibi waɗannan hanyoyin haɗin gwiwa a tsanake domin tabbatar da gwamnati mai nagarta a faɗin ƙasar.